To wannan aikin alherin da muke ko da shi muka yi tawassali, Allah zai ba mu nasara, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci gaba da mulki a jihar Kano.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Thumma sarafu sarafa Allahu qulubahum bi annahum qaumun la yafqahun. A ko da yaushe ka gan mu mun iso wannan gida mai albarka, mun zo ne domin mu ƙara tunatar da al'umma irin ayyukan alkhairi da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, yake yi. Shi isa yau ma muka zo domin mu ce sanninka da ƙoƙari, mai girma gwamna, gatan ilimi, garkuwar ilimi, kuma tsayayye jajirtacce wurin tabbatar da harkokin lafiya sun zama sun tafi daidai a jihar Kano, hakanan kuma jagora wurin tabbatar da zaman lafiya.
Magana ake tafa wurare da ya rushe wa al'umma, yanzu haka ma an yi hukunci a kotu, kuma kuna sannansa da ƙoƙari, duk wannan shi ma yana cikin ƙoƙarin.
Duk da ba wannan na zo in yi magana a kai ba, domin duk wanda isan gaskiya ya san sunanta gaskiya. Kuma rushe guri da aka yi, ai ba a kansa aka fara ruso a jihar Kano ba. Shi gwanda shi rusau din ma da ya yi shi ne bisa ka'ida, domin tun kan aka wannan matakin an ce wurare ne da yake mallakin al'ummar jihar Kano, an ce mutane kasiya. Amma misali, ka gani mahaifina ya kasuwar Sabon Gari yake, yan kaji, ka je ka tambaya ka ji, ka ga irin ta'annatin da aka yi yan kaji. Ka tafi nan kai, wannan mutumin fa da ya gabata matsayin shugaba a jihar Kano shine yake cewa ku rushe gurin nan, duk wanda izo yi magana shi ma ku rushe shi. An rushe wuri ba bisa ka'ida ba, bisa zalunci, kuma ana magana wanda ita so ma ku rushe shi. Gwanda mu mun yi magana akan cewar duk wanda isa wannan guri, guri ne na al'ummar jihar Kano, kan haka kada isiya. Yanzu misali ka tafi Sabon Gari, ai akwai cocina a Sabon Gari ko? To zuwa yanzu wacce coci aka bari ko da mai tebur ya je ya sa tebur ya yi sana'a jikin wannan cocin, ba ma wai a rushe ta a yi shaguna ba? Sai mu musulmi, ɗakin Allah a rushe a bayar a yi sana'a? Haba ya ilahi. Saboda haka ban sani ba ko kana da wani abu akan wannan, amma ni ba akan wannan na zo magana. Magana nake.
Me ke tabbata kai to?
Yau alhamdulillah, to kaji an zo gurin. Magana nake in ƙara jinjina da godiya ga mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ɗaliban BUK suna yin godiya bisa abin alheri da aka zo aka yi musu. Sannan ɗaliban shari'a na jihar Kano, 'yan asalin jihar Kano, su ma suna yin godiya, wanda kowannensu su 41 ya mallaki kuɗi kimanin naira 316,250, wanda kuɗaɗen da suka kai kimanin naira miliyan 13 babu kaɗan. Mai girma gwamna ya ƙara fitar da kuɗi duk a cikin wannan satin fa wurin dawo da makarantu na Islamic School for Islamic Studies, wanda wayannan makarantu babu abin da ake a cikin su sai tsantsar koyar da harkoki na addini, wanda gwamnatin Ganduje ta rufe. Yau an ce a dawo da su. Mai girma gwamna ya fitar da kuɗi. Boarding schools wanda gwamnatin Ganduje ta rufe a jihar Kano, yau mai girma gwamna ya fitar da kuɗi, ya ce a dawo da wayannan makarantu domin amfana 'ya'yan talakawa.
Barazanar tsaro ce yasa aka rufe makarantun a baya, yanzu kuna da tabbacin babu wani abu da zai zo ya je ya dawo?
Babu abin da zai amu, alhamdulillahi. Addu'a ta manyan waliyan Allah, iyaye da kakanninmu sun yi ta a jihar Kano. Maganar tashin hankali a jihar Kano babu ita. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf shine jagoran zaman lafiya a jihar Kano. A nan ma nake jiwa wai mu 'yan Kwankwasiya ake jifa da ba ma son kwanciyar hankali, 'yan Kwankwasiya ake jifa da munanan kalamai, har ake danganta mu da manyan 'yan ta'adda na ƙasa. Mu fa 'yan Kwankwasiyan nan, mu aka sassara aka daka a Takai, mu aka sassara aka daka a Gezawa, mu aka sassara aka daga a Rimin Gado, mu aka sassara aka daka a Kwanar Dawaki, mu aka sassara aka daka a wato ainihin kai hatta taron Gwale da aka yi na jam'iyya, an ga abin da aka yi a ƙaramin kuma Gwale. Mai girma gwamna fa a mazaɓarsa sai da ta kai wasu sun shirya masa abubuwan da aka dinga masa ihu da jifansa, amma mai girma gwamna yau ya samu dama wanda duk abin da ya ga dama na ramuwa zai yi, amma akan wannan yake ya kawo da hankalinsa. Magana ake ta kawo 'yan jihar Kano ci gaba, ya ci gaba da abubuwansa. Duk abin da aka yi mai girma gwamna na cin zarafi a lokacin yaƙin neman zaɓe da abubuwan duk da aka yi wa 'yan Kwankwasiya a 2019 a inconclusive, ba su taɗa daga hannu sun rama ba. Yau wa'annan mutanen masu son zaman lafiya su ake so a zo a jefa da ta'addanci. Ya ilahi, a faɗi gaskiya mana.
Har yanzu ba ku gama zama daram akan kujerar bane ba, tana ƙasa tana dabo, ga hukuncin da kotu ta yi, kuma gashi kuna shirin tafiya ɗaukaka ƙara, kuma ita ma ana gani wai ko janyewa za ku yi ko haƙura za ku yi ne?
Mu janye me bayan mu al'ummar jihar Kano suke so? Su sun san suna da ƙarfin da za a kwatan musu a kotu, ba su zo sun yi abin alkhairin da ya kamata a ce an zaɓe su ba. Ai ita kotu, kamar yadda na sha faɗa, mun yadda guri ne na adalci, Kuma kamar yadda aka tsara, in nan ba a yi maka ba, nan za a yi maka. In wannan ya yi amfani da damarsa ya yi abin da yake so, za a je gurin da za a dawo da al'ummar jihar Kano haƙƙinsu, domin kowa ya san al'ummar jihar Kano babu wanda suka zaɓa sai mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kuma muna nan muna ci gaba da addu'o'i iri-iri domin tabbatar da wannan nasara. Kuma abin da baka sani ba, wannan duk majar da aka zo aka yi wa Abba, dama ai to gashi nan dai maja ce wanda kowa da hadafinsa akai, amma ba zan zo in yi fashin baki bayan kwana 2.
Amma duk ba ku kuka jawo ba?
Ba maganar mu muka jawo, ba maganar mu. Yanzu misali, shi Ganduje babban burinsa shine ya ga Abba baya matsayin gwamnan jihar Kano. Ka san dalili? Saboda shi yaron Kwankwaso ne mai girma gwamna. kuma zai shafe siyasa.
Amma fa shi magana yake ta ci gaban jihar Kano. Shi ya ce ma baya so Abba ya gwamna a Kano ko yaya?
Misali, ko bai sai baya so ba, misali, ai magana ake yi ta zahiri. Yanzu idan Abba ya zo yi ayyukan alheri a jihar Kano kamar yadda ake ta bujuro da abubuwa iri-iri, ai zai shafe gwamnatin Ganduje.
Eh, zai fito kuma ya yaba masa batun da jihar sai yawa aikin alherin.
domin duk Shi wa kenan?
Gandujan mana.
To wannan aikin alheri aka yi? Ko kai ne wakilin Gandujan, mu yi interview da kai akan aikin alherin Ganduje?
Idan ya fito shi Ganduje magana yake ta ci gaban jihar Kano a matsayin san ɗin jihar Kano. Duk wanda ya abin alheri a Kano ai abin ayaba masa ne, kuma zai fito ya ba mai.
Ba magana abin alheri da gwamnatin Ganduje ta yi mana a jihar Kano. Mu faɗi gaskiya, mu fa 'yan Kano ne. Yanzu wannan magana ƙarin kuɗin makarantar da aka yi, na rantse da girman Allah ko ka fara ba zan maka ba, da lokacin Ganduje aka yi shi, shi kenan an samu damar da za a ƙara samun kuɗaɗen shiga. Amma mai girma gwamna yau ya cire kuɗinsa, kuɗin gwamnati aka ɗauka aka biya wa ɗaliban jami'a na jihar Kano, sama da naira miliyan 700 aka biya musu kowannensu. Yanzu zai tafi je karatunsa hankalinsa kwance.
Ai an ce a cikin kuɗaɗen da aka ba wa jihar Kano da gwamnatin tarayya na rage raɗaɗin talaucin da ake ciki, a sai kayan abinci a raba, a shi kuke ta wannan fataka.
Ba daidai ba ne, kuma duk wanda ya faɗi wannan ƙarya ne, domin mu abin da muka yi, abinci an raba shi lungu da saƙo, an raba a jihar Kano. Duk wanda yake rabansa ne ya sami ingantaccen abinci. Wannan magana ake yi ta tausaya wa ɗaliban jihar Kano bayan an zabge kaso 50% na wancan tsarin, sannan kuma aka zo aka ɗauki kuɗi su kutun da guda aka biya wa dukkanin waɗannan ɗalibai su je su wannan karatu. Saboda haka duk wanda ya zo da irin waɗannan maganganun, magana ce ta son zuciya. Mu magana muke yi ta Injiniya Abba Kabir Yusuf ya dage wurin kawo al'amura na alheri. Yanzu garatuti aka zo aka biya. Harkar garatutin nan fa, in ba mutum mai tsananin imani ba aka samu a cikin shugaba, wallahi ba yadda za a iya zo ya ba da umarni a biya garatuti na waɗanda suka rasu da makamantansu.
Wai ko ba kwa fargabar a je kotun ɗaukar ƙaran ma ta tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna kujerarsa?
Wacce fargaba muke yi bayan mun san alkin alheri muke? Kamar yadda na gaya maka, wannan garatutun gwamnatin Ganduje tun da ta hau babu wanda ta biya garatutu. Yau Abba ya ce a biya garatuti. Daga cikin waɗanda za a biya garatutun nan, wasu suna nan tun da iyayen nasu suka mutu sun shiga cikin wani hali. Duk wanda ka sani yana aikin gwamnati, magana ce ta ɗan abin da za a kai baki, magana ake ta yara a ɗan rufa kai asiri, ba magana ajiya ake yi ba. To sun mutu an hana su garatutun su. A yau wannan tsarin da aka yi na ba da garatuti, na rantse da Allah akwai waɗanda in ka bawa iyalinsu wannan kuɗin, tunda kuɗi ne masu nauyi za a raba, ya danganta da abin da yake rabanka ne ko kuma wanda tsarin doka ta ce a baka. Akwai wanda zai samu jari wanda zai riƙe dangin baki ɗaya. To wannan aikin alherin da muke, ko da shi muke tawassali, Allah zai ba mu nasara. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci gaba da mulki a jihar Kano.
Menene saƙonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano?
To alhamdulillahi, sakona na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano shine a ci gaba da fatan alkhairi wa wannan gwamnati ta mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Duk irin abubuwa da aka koro na alheri gashi da ake yi, to Allah ya ci gaba da bashi iko wurin sauke wannan nauyi na al'ummar jihar Kano, domin mu al'ummar jihar Kano wallahi tallahi muna faɗa, yau tafi jiya 100%, kai in akwai dubu bisa dubu, yau tafi jiya. Na maimaita, yau tafi jiya. A ci gaba da addu'o'i na tabbatar mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf akan wannan kujera ta jihar Kano, insha Allah.